Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu mai albarka mai suna Jman TV. A yau muna ɗauke da sabon bidiyo da za mu nuna muku yadda za ka kulle wasu abubuwa guda uku a wayanka. Wa'innan abun suna da hatsari a kowace waya, wanda bai sani ba ya kamata ya tsaya ya saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Kuma idan ka sani ma, yana da kyau ka tsaya ka sake kalla sabila da zai ƙara maka ilimi ta wani fannin. Abubuwa ne guda uku. Duk mutanen da suka ɗauki wayanka wanda suka san wannan abun suna iya shiga su duba maka dukkanin wani document ɗinka da kake amfani da shi a wannan wayan. Duk inda ka shiga cikin wayan naka, idan suka shiga wannan guri sai ya nuna musu. Duk abin da ka ɗauko a cikin wayan naka, idan suka shiga wannan gurare sai ya nuna musu. Sai yasa na ga yana da kyau in tsaya in yi bidiyo na musamman a kai don in gwada muku yadda za ku kulle wa'innan abu, don kar hakan ya sa a je a taɓa muku mutuncinku ko kuma a je ana yawo da ku a gari. Sabila da so da yawa wani yana akwai abunsa na sirri da yake ɓoyewa a wayansa, ko kuma yayin da idan ya kammala abunsa na sirri zai iya gogewa ko kuma ya ɓoye shi a wani guri. To shi wannan guri idan mutum ya karɓi wayanka ko kuma irin masu bincike, ya zama wayanka ya koma control ta wayansa, ma'ana duk wani abun da za ka iya a wayanka to shi ma zai iya yi ya shiga ta wayanka kuma ta wayansa. To irin wa'innan suna duba mana irin wa'innan abubuwa namu, suna kalla mana document ɗinmu ba tare da saninmu ba. Don haka yana da kyau mu tsaya mu saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Kafin nan mu je mu fara bidiyon, muna roƙon ku da kuma neman alfarma da ku danna mana like ma wannan bidiyo da subscribe. Yayin da subscribe ɗin ya fito, ku danna shi ku zaɓi all. Wannan shi zai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo a YouTube ku dinga samun alama. To bari mu je mu fara bidiyon.
Hello Master, welcome back.
To alhamdulillah, ɗan uwa, abu na farko da ake da buƙata za ka yi, wayoyinmu a yanzu kusan kowacce tana ɗauke da wannan application mai suna Chrome browser kamar yadda kuke gani gashi nan. To idan har wayanka tana da shi, za ka iya shiga ciki ka nemi a wajen da Gmail ɗinka yake. Wajen da Gmail ɗinka yake a gefe a sama kenan. Sa'an nan idan ka neme shi ka shiga inda Gmail ɗinka yake, akwai wajen da aka sa "Manage your Google account", gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka shige shi, ga wajen da zai nuna maka a privacy and personalization, wajen za ka danna ka shiga. Idan ka shiga zai kawo ka kaman nan yadda kuke gani a cikin wannan waje da za mu yi aiki da shi. To kuma idan wayanka ya zama babu Chrome browser ko baka riga ka ɗauko ba, za ka je ka shiga ta settings, duk ɗaya ne. Idan ka zo ka shiga settings, ga wani waje da aka rubuta Google. To wajen za ka shiga. Idan ka shiga shi ma dai hallau za ka ga wajen da aka rubuta "Manage your Google account", gashi nan. Idan ka shige shi zai searching kamar haka. To zai kawo ka wajen privacy and personalization, sai ka shiga. Idan ka shiga zai kawo ka kamar wannan waje kamar yadda muka shiga ta Chrome browser. To abu na farko da kuke gani a fiskan wayan namu, ga wajen da aka rubuta web and app activity, gashi nan yana on. To abun da yake faruwa yanzu, idan na shiga wannan waje, dukkanin wani app ɗina da nake amfani da shi, duk inda na shiga sai ya gwada mu a cikin wannan guri. Haka kuma website ɗin da na shiga. Yanzu bari mu shiga ku gani. Yawwa, kun gani? To yanzu wannan waje idan ka zo sai ka view all, sai nuna maka dukkanin abubuwan naka. To kamar yadda kuke gani gashi nan, ɗazu na je na a thumbnail da na shiga cikin Chrome browser, ga abubuwan da na ɗauko hotuna kamar yadda kuke gani, ga su nan a jere, ga su nan da yawa. To duk wani abun, duk wani application ɗin da ka shiga ko kuma duk wani a website da ka shiga, wannan waje zai nuna ma. Gashi idan kuka lura dukkanin guraren ga su nan zai ta nuna ma ne. To wannan ko da downloading kai ko wani abu makamancin haka zai nuna maka a wannan guri. To wannan na farko kenan. To akwai kuma na biyunsa, shine wannan, gashi nan an rubuta location History. Duk wani location naka na history sai ya nuna ma shi ma. Kuma wannan shine suke amfani da shi a suke hacking ɗin account ɗin mutane ko kuma suke sace ma mutane abubuwan su da yawa. Shi ma da zaka shiga view all ɗin nan, zaka gani dukkanin wani location naka, history, duk dai zai nuna maka su baki ɗaya. Sa'an nan shi ma kuma wannan na ƙasa da zaka shiga, ga shi nan kamar yadda kuke gani na wajen da aka rubuta YouTube history, dukkanin abubuwan da kake yi a YouTube shi ma sai ya nuna maka ko kuma ya nuna ma wanda suke bincike a wayan naka. Kamar yadda kuke gani, shi ma zaka shiga view all, ga su nan dukkanin wani abubuwa dai, komai komai sai ya nuna maka, hatta cikin gallery naka sai ya kawo shi. Kuma da zaka danna ka shiga, zai kai ka direct cikin gallery ne. Kamar yadda kuke gani, kun gani ko? Kun gani? To wannan dai app ɗin guda uku da kuka gani tun a title ɗin bidiyon nan, a kansu ne muke wannan bidiyo. To idan kuma kana so, kana da buƙata, za ka kulle wannan app ɗin ta yadda bare gwada ma duk wani mai ɗaukan waya ke bincike, bare gwada masa dukkanin wayannan abubuwa naka ba. Ya za ka yi ka kulle su? To abu na farko, za ka shiga kowanne daga ciki. Bari mu shiga na farko. Idan ka shiga, ga wajen da aka sa turn off, turn off. To idan kana da buƙatan kuma ba kulle shi za ka yi ba gaba ɗaya, za ka sa shi ne wani lokaci ya dinga goge ma abubuwan. To ga wajen da za ka shiga. Za ka shigo wajen kamar yadda kuke gani, ga wani waje da aka sa auto delete on. Idan ka shiga wajen, bari mu shiga ku gani, zai gwada maka, zai dinga goge maka dukkanin wa'innan document ɗin idan kana da buƙata duk bayan wata 3. Idan kuma ba wata 3 kake da buƙata ba, za ka iya shiga ciki, option ne gashi nan, akwai wata 18 da uku. Idan duk bayan wata 18 ne, in bayan wata 3 ne dai, duk gashi nan. Misali, akwai lokacin da za ka shiga wani application ko kuma ka shiga wani website, sai kuma daga baya ka manta wani website ɗin da ka shiga ɗin ko kuma wannan application ɗin. To yayin da idan ka bar shi zuwa wani lokaci ne zai dinga ma deleting bayan wata 3 ko bayan wata 18 ko 36. To ka ga duk lokacin da kai ka shigo za ka gan shi wannan application ɗin ko kuma shi wannan website ɗin da ka shiga. Idan kuma so kake ka kulle shi baki ɗaya, shine kamar yadda na faɗa muku, za ku gani, za ku ga nan wajen turn off gashi nan. To za ka je ka danna turn off ɗin, gashi nan za mu danna mu gani. Kana dannawa, ga wajen da ya sama pause, wajen za ka shiga. Ka tsaida dukkanin wani recording ɗin da yake kenan. Duk recording ɗin da ya yi a baya shine ko ya zauna da shi. Ga nan wajen za ka yi delete all activity idan kana so ka goge dukkanin abin da ya tara wanda ya ma recording ya ajiye. To idan kuma za ka yi stopping ɗinsa ne zuwa wani lokaci, sai ka danna got it, gashi nan a ƙasa, got it, sai ka danna. Kana dannawa shi kenan ka kulle shi. Da za mu yi back, za ku ga a yadda zai sa mana. Idan kuka lura, za ku gan shi ya sa pause, ma'ana an tsaida shi kenan. Dukkanin abin da muke yanzu a waya ya daina wannan recording ɗin. To shi ma na biyun idan muna buƙata haka za mu shiga. Ga turn off shi ma kamar yadda muke gani. Idan muka shiga turn off, zai kawo mu kamar haka, sai mu danna pause. Yawwa, to gashi nan, sai shi ma ku danna got it, shikenan shi ma ka tsaida shi. Bari mu yi ba ku gani. Yawwa, kun ga shi ma yanzu ya sa pause. To shi ma na ƙarshen haka za mu yi. Idan muka shiga muka danna turn off, za mu danna pause. Shikenan, kamar yadda na faɗa muku, idan kana da buƙatar za ka goge abin da ya recording ɗin, gashi nan za ka danna wannan delete all activity. Idan kuma za ka tsaida shi ne, ma'ana kana da buƙatar abin da ya recording ɗin, za ka zo akwai wasu abubuwan da kake nema a cikin abubuwan da ya recording ɗin, za ka zo ka duba su before ka goge. To za ka danna wannan got it ɗin ka sa pause. Shikenan, idan ka danna shi ya yi pause, ya tsaya kenan. Dukkanin abubuwan da za ka yi nan gaba ba zai yi recording ba.
Zai tsaya a iyaka wa'inda ya yi recording a baya. Idan kuma goge shi za ka yi, kamar yadda nuna muku, za ka goge shi baki ɗaya. Wannan gaskiya app ɗin suna da matuƙar hatsari ta wani fannin, kuma ta wani fannin suna da amfani. Ma'ana akwai advantage, akwai disadvantage, kamar yadda dukkanin wasu abubuwa a app na waya suna da advantage, wasu suna kuma suna da disadvantage. Shi wannan advantage ɗinsa shine idan ka shiga wani website ko kuma ka shiga wani app ko kuma ka shiga wani wajen da kai ka jima da manta abun ma, kuma daga baya wani tunani ya zo maka a cikin wannan guri, ka kalli wani abu mai amfani wanda kuma kana da buƙatan ka sake komawa kuma baka san inda zaka koma ba. Idan ka zo cikin wannan waje zaka duba kuma zaka gan shi, zaka fahimci dukkanin sauran abubuwa. Idan kuma 'yan hacking suka karɓa ma account ɗinka ko wani abu makamancin haka, ire-iren wa'innan wajen suke shiga su kalli dukkanin application ɗinka ko kuma dukkanin wani website ɗin da kake sada zumunta da shi, su san yadda su yi hacking ɗinka, sabila da har password zai gwada musu, har password ɗin wayan naka ko kuma password ɗin sauran application da kake amfani da shi zai gwada musu. To wannan dai shine babban matakin da zamu ɗauka ta yadda zamu kulle wannan app ɗin ko kuma mu goge dukkanin abun da ya recording, kasancewa mu tsare kanmu daga macuta wa'inda suke hacking ko kuma wa'inda suke bincika mana. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon, kuma muna da buƙatan ku danna mana dai like ma wannan bidiyo, sa'annan ku danna subscribe, ku zaɓi all. Naku a kullum Jafar Jeman, kuma a nan nake sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah.